وهذا ما يقومون به اليوم من التنصير، فكان من أبرز وسائلهم الخبيثة لتحقيق هدفهم إنشاء المنظمات ONG وبناء المدارس والمستشفيات واستغلال وسائل الإعلام بجميع أنوائه ومحطات إذاعية وتلفزيونية ودعم الإرهاب للتشكيك في الإسلام وتشويه صورته. قد أجمعوا حربا بكل وسيلة غدرا وتشويه الكرام سبيل، ولقد تسموا بالديانة والتقى، هيهات ما بلغ السخاء بخيل. أيها المسلمون، إن ما يحملنا على البيان والقلق من هذه الحملة الخطيرة هو ذلك الأثر الذي تحاول خطه في بلدنا النيجر الإسلامي، الذي يقال عنه بأن 99% مسلمون، وخصوصا في القرى، حيث وجد بالفعل أناس جهلة يعتنقون النصرانية. أيها المسلمون، الحفاظ، الحفاظ، الحفاظ على دينكم أمر واجب عليكم في كل زمان ومكان، فدينكم خير الأديان، وعقيدتكم أسلم العقائد وأصوبها، إذ قال الله تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. فلذلك يمكرون لكم الأعداء حسدا على هذا الدين، كما قال سبحانه: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. فعلينا جميعا أيها المسلمون، فعلينا جميعا أيها المسلمون مسؤولية الوقوف أمام هذا الغزو التنصيري وصده بكل ما نستطيع من قوة في العقيدة والخلق والعلم والسلاح والمال، حتى نكون الأمة التي وصفها الله بقوله: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. وتذكروا قوله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم، أي إن تنصروا دينه ينصركم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو التواب الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. ‘Yan uwa masu girma, ina ma kaina da gaba ɗayan wasiya da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, domin a cikinsa ne tserata yake a ranar sakamako, ranar da kuɗi ko dukiya ba za su yi amfani ba sai abin da mutum ya aikata. ‘Yan uwa musulmi, tun lokacin da rana ta musulunci ta ɓullo a ban ƙasa, maƙiyansa suke masa makirci dare da yini, suke ma mabiyansa, ma'ana musulmai, makirci dare da yini a duk lokacin da suka samu dama, domin su fitar da musulmai daga haske na musulunci zuwa ga duhu na kahurci. Musamman kuma maƙiyan da suka hi ƙiyayya hili su ne Yahudawa da Nasaru. Su ne Allah yake faɗi a kansu: "Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a." Suna so a ce ina ma ku kahurta kamar yadda suka kahurta don ku kasance ɗai ko da su, a rasa gaba ɗaya. Makircin maƙiya ba zai taɓa tsayawa ba matuƙar musulunci yana a ban ƙasa. Wannan kuma dalilin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: "Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u." Ba za su gushe ba suna yaƙin ku domin su hutar da ku daga wannan addini in sun samu iko. Allah ya ce, "Wala yazaluna." Wannan fi'ili ne mudari'i, wanda kuma malaman lugha suke cewa fi'lul mudari' yadullu ala tajaddudi wal istimrar. Yana nuna abun zai sabunta ne, zai ci gaba da samuwa. Ma'ana za su ci gaba da yaƙin ku matuƙar kuna akan wannan addini, ba za su taɓa yarda da ku ba sai kun kasance yanda suke. ‘Yan uwa masu girma, yana daga cikin makircin nasaru ga musulmai shine abin da suke ce ma at-tabshir ko kuma at-tansir, bushara.
In suke ce ma bushara shine idkhalun nasi fi diyanatin nasraniyya, sanya mutane a cikin addinin nasaranci. Wannan kuma busharar da suke yi ta fara ne bayan sun ga ƙoƙarin sa mutane a cikin kiristanci da ƙarhi da yaji ta hanyar ƙarhin tuwo yaƙi ya yi aiki, sai suka kama hanyar siyasa, shine hanyar wa'azi kamar yadda musulmai suke yi, da hanyar sanya kuɗi da abin da ya kama da haka. Domin akwai shekara ta 1285 an yi wani yaƙi da ake ce ma al-hurubus salibiyya, shine sun yi yaƙi don saboda su sanya mutane a kiristanci da ƙarfi da yaji. To da suka ga wannan yaƙiya ne, su suka bi hanya ta siyasa wadda muke a cikinta a yanzu, shi suke ce ma bushara. Da ka ji bushara ko sai kai tsammanin alkhairi ne. Daga cikin aƙidodin kiristoci nasaru, aƙidar su mafi muni ita ce aqidatu tathlith, shine cewa Allah uku ne, Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi. Wanda Allah yake ba mu labari yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Haƙiƙa sun kahurta waɗanda suka ce Allah ɗai cikin uku ne, ma'ana Allah ɗai ne daga cikin alloli guda uku. Farkon wanda ya fara lalata addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam shine Bolis at-Tarsuli. Shine farkon wanda ya fara lalata addinin Annabi Isa. Ana ce masa Shawol Bolis ko kuma Ar-Rasul Bolis ko Ar-Rasul Shawol. Ya zo akan cewa ya ce musu shi Annabi Isa ya turo sa akan cewa shi Allah ne, shi kuma a matsayin manzon Annabi Isa yake zo ya yaɗa addinin Kiristanci, yaɗa cewa Isa ɗan Allah ne, Isa Allah ne a ban ƙasa. Wannan kuma ya faru ne bayan an ɗoke Annabi Isa zuwa sama bayan shekara 30 ko kuma shekara 30 da ‘yan kai. Sannan wannan Bolis in ya bayyana a matsayin wai manzo ne na Annabi Isa, ya lalata addinin Annabi Isa, suka koma bautar Annabi Isa maimakon bin addinin Annabi Isa. ‘Yan uwa masu girma, kusan da cewa Nasaru Kiristoci suna zuba dukiyoyi masu yawa domin ganin sun mai da al'ummar duniya, musamman al'ummar musulmai, sun koma addinin su na Kiristanci. Wannan kuma dalilin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Lalle wanda suka kahurta suna ciyar da dukiyoyinsu don saboda su kange bayan Allah daga hanyar Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya mana bushara ce fa sayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Za su ciyar da dukiyar amma ya kasance hasara kawai za su yi, a ci nasara a kansu. Sanya dukiya domin kare mutane, domin hana ma mutane shiga musulunci, sanya dukiya domin ƙalubalantar musulunci, domin yaƙi da musulunci, hanya ce wadda mushirkan Makka su ma ta nan suka faru. A hadisin da muka kawo, kahuran Ƙuraishawa manya-manyan su sun yi angaya suka zo a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su akwai Utba, akwai Abu Jahal. Daga cikin Abu Jahal sai ce, idan ya kasance shugabanci ne kake so da kake kiran wannan addinin, ka zo mu za mu yarda gaba ɗayanmu mu zamna a ƙasanka, ka kasance kai ne shugabanmu matuƙar kana raye. Idan kuma ya kasance mata ne a gabanka, to ka zo za mu hiddo maka da 'yan matan mu, ka zaɓi 'yan mata guda 10 wanda kake so mu aura maka su. Idan dukiya ce kake so, to za mu tattara maka dukiya wadda za ta ishe ka da kai da iyalinka ko da bayan ka mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, bai ce musu komai ba. Sai da suka ƙare, sai manzo Allah ya fara bismillahir rahmanir rahim, hamim tanzilun minar rahmanir rahim. Manzo Allah ya fara karanta wannan surar har sai da ya kai inda Allah madaukakin sarki ke cewa fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa thamud. Kace idan sun ki sun kawar da kai, to ina musu gargaɗi da tsawa irin tsawa da halakarwa irin halakarwar da muka yi masu Samudawa da Adawa. Suna jin wannan, ɗaya daga cikinsu da ake ce ma Utuba sai ya riƙe bakin manzon Allah ya ce, dan zumuntar da take tsakaninmu da kai ya isa hakan ga, ya isa hakan ga. Muhammad Shahid, sun bijiro ma manzon Allah da dukiya dan saboda su kawar da shi daga anya ta musulunci. ‘Yan uwa masu girma, kamar yadda Allah ya ba mu labari na cewa kahurai za su sa dukiyoyinsu don saboda su kange musulunci, to.
To haka suke ci gaba da yi hatta a wannan lokacin, musamman kuma a ƙasashenmu na musulmai. Idan muka zo a ƙasar mu ta Niger ko kuma ƙasashen Afirka, hanyoyin da suke bi, akwai hanyoyin buɗe ONG daban-daban. Me manufar buɗe ONG? Shine su saman ma wanda suka bi su aiki. Mafi yawancin ONG zaka gani suna ɗaukar wanda ba musulmai ba, kiristocin ƙasar su suka fi yawan ɗauka. Akwai wata ONG wadda ta shahara wadda mafi yawancin su kiristoci ne. In kai ba musulmi bane, ba za su ɗauke ka ba. Ko kuma sai musulmin da ake zawarcinsa, ma'ana ana buƙatar in ya shigo a yi masa ƙofar rago, shigo shigo ba zurfi, a ja hankalinsa don ya shiga kiristanci. Akwai gina makarantun ne na boko wanda ga sunan iri-iri. Lil asaf, wai musulmi zai sa ɗiyansa a wannan makarantun nan. Akwai kuma gina likitoci wanda su ma ta hanyar likitancin ana jan hankalin mutane. Akwai hanyar da suke bi ta hanyar buɗe television. Misali, a nan ƙasar tamu akwai wata television da ta shahara akan wannan, da amfani da kafafen sadarwa irin su internet da sauransu, da amfani da taimaka ma 'yan ta'adda, wanda kuma zan iya cewa wannan mu shaida ne, ƙasashen nan guda uku, Niger, Mali, Burkina Faso, shaida ne, ba wai malamai ma suka shaida, shugabannin suka shaida akan cewa masu taimaka ma 'yan ta'adda su ne Turawan Faransa. Ita ce kuma ƙasa wadda ta fi kowace ƙasa daga cikin ƙasashen Turai yaƙi da adawa da musulunci. Su ke taimaka ma 'yan ta'adda. Me manufar taimaka ma 'yan ta'adda? Litashwihi sum'atul Islam, dan saboda su lalata, ma'ana kamar su aibanta musulunci, su nuna ma duniya musulunci addini ne wanda baya son zaman lahiya, addini ne na ta'addanci, addini ne ɗan ta'adda, don mai shiga kada ya shiga ma. Qad ajma'u harban bi kulli wasilatin ghadran wa tashwihu al-kiram sabilu ولقد تسموا بالديانة والتقى هيهات ما بلغ السخاء بخيل. Sun tattara duk wata hanya da baka tsammani don saboda yaƙar musulmai, don saboda rikita ma musulmai ƙwaƙwalwa, don saboda rikita ma jahilai hanya ta musulunci, da sunan wai kuma addini ne suke yi, da sunan bushara, da sunan wai neman aljanna, da sunan ku zo ku shiga za a gafarta muku, da sunan Annabi Isa shine dan Allah, ku bi dan Allah, Allah zai sa ku aljanna. Wai zan ce dan Allah, idan ma mutum na da hankali, da sarki da ɗan sarki, wanne ne zaka fi kamun kafa da shi ka samu abin da kake so? Mu da muka kama sarki, in ma mun tafi akan cewa Isan ɗan Allah ne, mu da muka kama sarki, da Allah mu ne a sama ko mu ne a ƙasa? Duk mai hankali zai ce a wanda ya bi sarki ya yi wanda ya bi ɗan sarki, domin sarkin shine ke da kankat, shine ke da abu, shine ke da komai a hannunsa. ‘Yan uwa masu girma, abin da ya sa muke wannan bayanin, duk da mun san da yawa daga cikin 'yan boko da tura suka ruɗe musu ƙwaƙwalwa, ba sa son ana wannan bayani. In ana wannan bayanin kamar ƙasa ta buɗe su shiga. Muna wannan bayanin ne don saboda tasirin da muka gani yana yi a ƙasarmu, ƙasa wadda ake cewa 99 cikin 'yan ƙasar musulmai ne. Tasirin da yake yi a wannan ƙasar, a ƙauyuka mabambanta suna tasiri. Kai, an ma samu ƙauye wanda mafi yawan mutanen cikin garin kiristoci ne. Kai, an ma samu ƙauyen wanda yanzu ya rikice ya koma ma garin kiristoci wanda ba ku da ma 'yancin ku shiga. Akwai misali gidan Anna, da ka ji sunan ka san me yake da suna, sai a hankali ko gidan Arna. Akwai wani suna, akwai wani gari Tashar Ibrahim a jihar Dakwaro, mafi yawancin mutanen sun zamanto kiristoci. Tashar Ibrahim, mai asalin garin shi ya rikice ya koma kirista, sauran mutanen suka bisa. Da waya na yi magana da babban ɗansa wanda ya kira ni, ina mishi bayanin Tashar Ibrahim, ya ce ai shi ɗan ma mutumin ne. Har ma muna shirin balaguro mu je can, ya ce in mun zo zai kawo mana ziyara. Don da ya so ya ɗauko mana abin da zahi ne, har yana muna barazana in muka zo sai sun yi mana kaza da kaza da kaza. Da ƙarshe dai Allah ya sa yana ɗan ganewa, muka ɗan sasanta ni mu da shi, har ma ya ce zai kawo mana ziyara in mun je. Akwai wani gari da ake ce ma Isu, to shi a nan raba tsaka ne, rabi musulmi rabi kiristoci. Wannan shine ta'addancin da suke. Da muka ce ta'addanci, mun ce haka ne da yare na musulunci, domin yare na musulunci Allah ya ce muna wal fitnatu ashaddu min al qatl.
Ay wa fitnatun nasi fi dinihim ashaddu min qatlihim. Fitinar mutane a cikin addinin su ya yi tsanani da fitinar su ta hanyar kashe su. Allah yake cewa kisan mutane ya yi sauƙi da kawar da su daga addinin su, domin kisan su zai raba su da duniya ne, shi kuma raba su da addini zai raba su da lahira ce, wadda ita ce rayuwa wanzazza. Mun faɗi wannan ne da yarenmu na addini da yarenmu na musulunci. ‘Yan uwa masu girma, dole ne a gare mu mu kiyaye musulunci, dole ne a gare mu mu kula da musuluncinmu, mu ba shi kariya, domin Allah ya sanya sa a hannunmu, domin wannan ni'ima ce da Allah ya muna, ni'ima mafi girma. Addinin mu na musulunci shine addini karɓaɓɓe, shine addini wanda Allah yake cewa: "Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu." Duk wanda ya karɓi wani addini wanda ba musulunci ba, wata shari'a wadda ba ta Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallam, Allah ba zai karɓa masa ba a lahira, kuma yana daga cikin hasararru. Akan wannan muke, kuma akan wannan muke kira. Dalilin ma wannan ni'imar da Allah ya muna ce yasa wanda ba su karɓi wannan ni'imar ba suke hasadan mu. Allah yake cewa: "Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara." Da yawa daga cikin Yahudawa da Nasaru suna gurin su mayar da ku kahurai bayan kun yi imani, hasadan min indi anfusihim, don hasada daga kawunan su, min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana a gare su akan cewa wannan shine addini na Allah. Amma hasada dan ba daga cikin su manzon ya zo ba, sai suka ce ba za su yi imani ba, suke kuma yaƙar wanda suka yi imani da musulunci. Don haka mas'uliya ce akan kowanne musulmi, responsibility ce akan kowanne musulmi ya yi yaƙi da abin da yake yaƙar musulunci, ya yi yaƙi da waɗanda suke ƙoƙarin kare, suke ƙoƙarin kawar da mutane daga wannan addini. Idan muka ce yaƙi, za mu bi hanyar da suke bi. Ba makamai suka ɗauka suna yaƙar musulmai ba, suna sa su kiristanci. Mi suke sawa? Dukiya suke sawa. Mi suke sawa? Malumai suke turowa nasu. Mi suke sawa? Taimaka ma mutane suke yi. Wannan yasa suke sa mutane a cikin kiristanci. Mu ma sai mu bi wannan hanyar, mu tura malumai a daji su yi da'awa, mu taimaka ma waɗannan mutanen da dukiyoyi kamar yadda suke yi, don saboda mu taɓo su, mu tabbata a yanda muke 90 cikin 90, 99 cikin 100 a matsayinmu na musulmai. Allah maɗaukakin sarki ya yabe mu da cewa: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar." Allah ya yabe mu ya ce ku ne mafi alkhairin al'umma da aka yi a cikin duniya. Dan me yasa? Sai Allah ya ce dan saboda kuna umurtar aikin alkhairi, kuna ƙoƙarin hana mummunan aiki in ana yi. Ashe wannan khairiyya, wannan alkhairin da Allah ya yabe mu da shi ba zai taɓa gushewa ba matuƙar muna da'awa, matuƙar muna taimakon wannan addini. ‘Yan uwa masu girma, Allah ya yi alkawari yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha, ay in tansuru dinahu." Ya ku wanda kuka yi imani, in har kuka taimaki addinin Allah, yansurukum, zai taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum, kuma ya kafa dugadugan ku, ma'ana ku kasance masu izza a ban kasa. Tabbas ko duk wanda yake lura da ƙasashe ya tabbata da cewa daga cikin ƙasashen musulmai wanda suka yi arziki, wanda suka yi ɗaukaka, su ne ƙasashen da suke alfahari da musulunci. Duk ƙasar musulmin da ta yi alfahari da musulunci, to za ka ga Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya kafa doga-doganta, ya azurta ta da arziki ta inda ba ta tsammani. ‘Yan uwa masu girma, mu ji tsoron Allah. Allah yana muna wasiya: "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kada ku yi sake ku mutu face kuna musulmai, kuna masu miƙa wuya ga Allah, a cikin mai tsira yake. Muna fatan Allah ya dawwamar da mu akan wannan ni'imar ta musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya dawwamar da mu akan wannan ni'imar ta musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya shirya musulman da daudar duniya da jahilci yake jan su zuwa ga karɓar addini wanda ba shi ba, sannan kuma ya kare mu daga fitinoni na zamani wanda suka bayyana da wanda babu su bayyana ba. اللهم ثبتنا، اللهم ثبتنا، اللهم ثبتنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اهد أمراءنا وانصر جنودنا، وانصر جنودنا، وانصر جنودنا، وانصر جنودنا، واشف مرضاهم وارحم موتاهم، واشف مرضاهم وارحم موتاهم. اللهم عليك بأعدائنا من اليهود والنصارى، اللهم عليك بأعدائنا من اليهود والنصارى يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.